Bambanci tsakanin azuminmu da na Ahlul kitabi, Yahudu Nasara kenan, shine aklatu sahar, wannan cin abinci da ake lokacin asuba din, lokacin sahur. To wannan yana ga cin bambancin da ke tsakaninmu da shi. Sannan kaga wannan hadisi yana nuna mana kullum akan so mu sha bamban da mu da suwa kenan, Ahlul kitabi. Ba so ake mu narke mu zama irinsu ba, kamar yadda muke ta fama da wannan matsala a cikin rayuwa yau da kullum. Kullum ƙara narkewa muke muna zama irinsu, kullum ƙara narkewa muke muna zama irinsu, kuma kullum ana so ne mu sha bamban da su. Khaliful Yahuda wan nasara, akwai da suke bayani akan haka din. Sannan Allah ya tsoratar da mu cewa la takunu kalladina utul kitaba fa tala alaihimul amadu ko fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiquna. Allah ce kada mu zama irin su, amma ku duba inda muke ƙoƙarin muna ta narkewa zuwa ban su wajen cin abinci, muna ta narkewa muna zama irin su. Ina fatan fahimta. Kowa cikin mu ne yanzu ba da shayi muke karyawa ba, kowa da shayi muke karyawa ba. Waye zaka duwaman tuwo shi yanzu? Malam Bauchi, zaka ci duwaman tuwo? Ai zura yan kaza ci duwaman tuwo yanzu? Wala ke ce eh suna ci. A to kai mutan da ne. Amma wala akwai gidan aka yi tuwo cewa za su ce ba a abinci ba. Ni na da wata yariya wani in aka ci abincin da ba shayi ba aka buɗe baki, in ta je makaranta za su ce wayo ba a karya ba, saboda ba a sha shayi. Ita a wajen da ba a karya yanzu sai an haɗo shayi da shi. Ina ba kaga to muna ta narkewa. Ku duba hatta bishiya fa, da duk gidaje da unguwar da ake shuka bishiyoyi, ana shuka bishiyoyi ne su mana magani mu kada ayi tatuwan su, ko haka ne ko ba haka ba? Ko dai a shuka mangwaro, ko a shuka gwaiba, ko a shuka cediya, ko a shuka mene ba ji ba, gwaiba, gwanda, ko lemo, ko lemo, wasu abubuwan da suna mana magani kuma na mene muna ci, kuma muna samun kuɗi a gonakinmu da za mu shuka su mangwarori ga su nan. Sai ga wanda damana sai in mangwaro ya kai lokacin shi, sai ga ɗan san buhu kaza ana cefa ne ana na gona. Amma duk irin bishiyoyi muke shuka ga suna ƙofar nan wajen, ko ba su ba ne fa? Ba sa maganin typhoid, ba sa na malaria, ba sa maganin dattin, ga su nan dai. Ina fatan bai. To mun je mun ga America duk irinsu aka zuba, da haka ma da mun zo su ake yi shikenan, ƙwaƙwalwa ta dode. Haka ne ko ba haka ba? Amma da ne mangwarori za ka gani a wajen nan, idan lokacin mangwaron yara su zo su tsinka mu kore su, su tsinci rabon su haka, kana nan wani sai ya faɗo, ka ɗauka ka wanke ka sha mangwaro abinka. Ko kuma a ce liman ce kai shiga hau bishiyar nan ka ɗebo mun na abin nan, ko gwaiba ko abin nan, ya ɗauka ya kai gida a ci abin nan. Sannan wannan ciwon ciki a ce to ai ganyen mangwaro yana maganin kaza, a je a ɗebo a haɗa masa, a haɗa da ganyen gwaiba da kaza da kaza. To ka ga yadda abun yake, abin nan yadda muke ta cancanzawa, madan mu zama al'umma mustaqilla, kullun juyewa muke muna abin nan. Kuma mutum ba zai tana me yasa to zan fasa shuka bishiyar da na ga ana shuka a garin in koma shuka wannan, me yake kawo haka? Ina fata mutum ba zai reasoning ba, ba zai tambayi kanshi ba. Ya ke duk abin da kai tunani kafin kai ka tambayi kanka me fa'ida, ya kaza ya kaza akan shi wannan abin, musamman ya zama shine sabo, dan ba dukkan sabo ne ke banna ba. Da haka sai ka bincika da ƙwaƙwalwarka. Yanayin sutura dukkan mu haka muke juya muna zama, ko ba haka ba? Duk suturu suna jujjuya suna zama irin nasu. Na kama yanzu ka zama ɗan baƙauye baƙauye. Eh mana, yanzu da wanda shigo nan da shakakken wuya, necktie ya sa da wata coat yana mazuri, sai ga bismillah ga waje ana bashi, ana washi respect na musamman. Da wani kuma zai zo da jallabiyar shi mai kyau malam, ta sha guga malam, ta 750 ɗin nan. Kawai kawai zai ga kawai ana kau da kai, kai ka ci baka san ba ƙetare mutane ba ne, a kan shi ne za a yi wa'azi. Ina fatan fahimta. Eh, shi ko wancan mai kwarfa, ku duba da ake yaƙar tunaninmu. Ina fatan fahimci wannan abun. Kullum yaƙar tunaninmu ake. Ko gida za ka gina ka to wani iri ake yayi, ba wai buƙatar kanka za ka kalla ba. Wannan mutuwar ƙwaƙwalwa ce. Ya ake yayi, me ake yayi yanzu? Ana yayin jarad da shi to kai ma jarad za ka sa, ko da ba shi za ka ciwo, kai ma a sa da ce shi ma jarad ya jarad ake ce da shi ko? To irin wannan dai da masu kuɗi ke sawa. In kuma irin mai sloping kaza, shi ma yayin da za a kenan fenti iri kaza ake yi, shi ma shi zai sa.
In an wuce yayin kuma, to kaga nan da shekara 2 an wuce wannan yayin, kai kuma sai ka nemi wani yayin kai ma. Kullum cikin wahala. Ɗinki ma zai iri ɗaya in agar duk haka zai ga duk kaman wasu bululluka da muna iri iri ɗaya. Kurban da mutanen mu suke abin nan. Karatu babban abu da ke ban takaici. Wallahi Malam Abubakar gwamnati bai gani ya wannan magana ɗin a cikin littafin sa Where I Stand, wanda aka fasa mai suna Manufata. A cikin littafin ne yake cewa lokacin da ya gama makaranta, ina jin a Sokoto ne ya gama sakandare, ya gama firamare, zai je sakandare, sai ya ce sai ya ci barewa. Dama masu hazaƙa ɗiba su ake a kawo barewa, sai ya samu barewa automatic ba matsala. Shi to ya ce akwai wasu malamai, shi malam ko wasu malam Junaidu ne, wanda su kuma sun yi makaranta kamar haya Islam ne a Kano ne ko a Katsina. In zo suna kantar da su suna larabci, sai abin na burge shi. In suka zo su ba wai ba su karatun na fiqihu ba ne, amma ba su iya larabcin ba. Amma wani tun da ya zauna da larabawa da kaza, sai suna larabci, sai abin na burge shi, sai ga shi yana so je wancan wajen da ake larabci, ake karantar fiqihu da luga da kaza kaza. Sai ya ce shi inda yake so karatu yana so je can ne Katsina, ai Kano. Kun bayyanta? Ya ce har malaman shi sai da aka zo aka ce da shi, wai kai Abubakar baka da hankali ne? Can fa barewa in ka je ka fito albashinka fan kaza, na mata fan ɗin da ya faɗa, fan wato wani lissafi ne, kamar ka ce dubu kaza. Ya ce kuɗi ne za ka samu, aka ce mai kuɗi za ka samu, sannan za ka samu mota lada. Wata sunan mota ne lada ɗin. Ta san sai an gaba yara bayanai yanzu don ba san wannan abu ba kuma. Sai za ka samu mota ba kaza, amma za ka je can alƙali kake so ka zama. Ya ce to wannan abin yana abin da ya ruɗa shi a ƙwalwa, ya tame da hankali, saboda da shi gidansu gidan malamai ne, almajirai na zuwa su zauna a gidansu. Bai taɓa gano ya zo neman karatu a gidan saboda duniya ba. Ya ce to bai san yadda duniya ta rikice har ta koma ana neman ilimi saboda duniya ba. Allah sa kun gane maganar nan. Shi abin ya zama garib a ce wai ya ce zai koyi karatun addini da kaza kaza, a ce mai ga inda ya samu kuɗi. To shi wannan compare ne ba shi ya rikita mai ƙwaƙwalwa. Da duk wanda ka gan shi yana karatu, ko wani irin karatu ne, to yana neman yarda Allah ne a cikin wannan karatu din. To ku duba yadda mu yanzu aka rayu. Duk wanda ya ɗauki ɗan shi kai boko yanzu galiba wa dan yi wani ilimi zai amfane shi, amfani ilimi ba ne kawai, dan yana sa zai samu kuɗi ne. Wataƙila zama gwamna, shi ma zama ɓarawon ƙasa ko mana, ko zama minista, shi ma zama ɓarawo babba, ya yi ya shekara 4 ya samu kuɗin da ya fi na ƙarfin shekara 50 ɗinsa. Shi ne yanzu duk inda muke ɗiba ya shi ne mu je mu samu mai sai inda ya samu kuɗi. Shi ne tunanin. Har ma abin da yake ma ƙarya ne ba gaskiya ba ne, ya juya zama na gaskiya. Sai ce wai in ka kai mu karatun waɗanda makarantunmu na musulmai babu ilimi a cikinsu, babu kulawa. Amma in ka je makarantun arnan nan akwai ilimi a cikinsu, akwai kulawa. Sai ga mutane suna roshin da zan sa fa ka zo nan bakin hanya ka gani, ka gan da suke roshi kamar su ai karo, ina yana sauri ka aje a kulle gate. Idan ya je aka kulle gate sai ka ga mai tsaron gate yana mai mazurai. Amma dai yalla bai ka san dai ƙarfe kaza ake ya ce ai haƙuri wallahi ka san za ka yana ta kwantar da kai. Wannan asamin ku je ku kalla haka ake ko ba haka ake ba. Amma lokacin da yaron ya zo islamiyya a latti, mala ce me yasa kai latti, ya mai bulala guda biyu ko ce koma gida. Wa irin mataki uban ke ɗauka? Ku gaya mun. Ko dai ya ce to, ko ya cire yaran a makarantar, haka ko ba haka ba, ko ya zagi malamin a gaban 'ya'yan ya wulaƙanta shi. Akwai wanda har tasowa suke su zo har makarantar su ci mutuncin malaman. To ku duk wannan mijo din, wannan ma'auni. A can wani bakato da bai iya ko firamare ba, amsa shi tsaron gate ne kawai, saboda ita makarantar ya yadda wai a tunanin shi ita ce arzikin ashi, arzikin shi, arzikin ɗansa. Da haka sai gan shi mene da gudu da rawar jiki yana ta sun koyar da kai, yana mai gadi alwala da babu ruwa, ya ɗan daƙulo dunƙulo na bai sha ga wannan laɓe, to shi ke ne laɓe, amma dai a ringa kulawa. Amma a can fa Ta juye can a wulaƙance. Malam Albani ta mu labarin wani ko wai da yadda ki yaron yayi taurin karatu, uwar yaron ta je ta ce mene, ta ce ta ma cire yaron a islamiyyar, haka na dukan shi. Kai ɗin mai karatun da kai mai tsina maka, inda ya maka tsina maka za ka zo wannan aikin da kake wai yana gadi, wai karatun islamiyya mai tsina masa. To brainwashing ɗin da ake fama da shi ya yi yawa a ƙwallo. Kowanne angul ɗin da za ka duba a cikin rayuwa za ka cewa tana buƙatar mutanen su mai da hankali su kalli menene haƙiƙanin rayuwa, me mai fa'ida mai mara fa'ida. Ba muna inkarin mutum ya je karatun boko ba ne ko wasu abubuwa, amma laifi ne, babba kuskure ne ka ɗauki abin da ke ƙarami ka ɗora shi akan babba, ba daidai ba ne. Kai Fauzan Fauzan shi ke cewa babban laifi ne ma ka kwakwanta wannan ilimi na zamani ka ajiye su a waje ɗan ilimin shari'a musulunci. Yace babban laifi ne ma haka ɗin, dan ba ɗaya suke ba. Na fata kun fahimta. So da yawa malam mu ana koya mana hatta tattalin arziki, yanzu da yawa mun koma tattalin arziki irin na kafirai ake koya. Mutum ba ruwan shi da yake halarsa yake haram, ko mai nan kawai idan shi zai rufe ne kawai ana samun kuɗi ba zai ci mai malamai jama'a Allah gabata malam ana yin kaza ya halarsa ko bai halarsa ba. Ku duba a duniyar crypto, lokacin da su malamai suka ce wannan crypto din ba daidai ba ne, ka ji yadda yara sukan ga zagin su, musulmai ba arna ba, sukan ga zagin malamai, ai wannan jahilci ne, wane ne wane ne, ai wannan magana akan abin da baka sani ba ne, wane ne wani, suka ta zagin malamai saboda malaman sun ce su a wajen su wannan abin caca ce kuma bai kammala sharuɗa na ciniki ba, ga dalilai ga dalilai. To su ba su kawo dalilai ba sai zage-zage. Saboda mene kawai? Saboda sun zama irin kafarai. Shi kafiri ba ruwan shi da haram ba shi da halas, za dai a samu kawai za a samu shi kenan. To in ban da crypto din tarfta da mutane da yawa ga san ta mai da su matsiyata, wallahi wanda ta mai da su matsiyata masu rufin asiri Allah da wanda suka bar gari. Kaman caca ce, ka san caca ka take dodara, in ka sa naira 10,000 kana nan kana sai a sa baka ka ci 100,000, sai mun ce a yanzu yanzu ne ya samu riba 90,000 kenan, shi ba a wajen shi riba ce ko? Yawwa, sai can ya ji wani kuma a 10,000 nan ya ci naira miliyan 3, sai ga ah shi ya samu miliyan 3 nan fa shi ya more. To sai shi kawai da jefa ne ne 10,000 nan, ya shiga da jefa ta, ya shiga da jefa ta har sai ta kare, sai ga kiris ya rage ci miliyan 3 ɗin nan, sai je sayar da wata rediyo ta shi ya jefa shi ma, in ka bashi a shagon ga ɗiba a shagon baka sani ba yana jefawa ya ciwo bashi, duk ba haka suke yi ba. Na ga sunan da yawa sun jefa kan cikin matsala sakamakon wannan kirto din. Ga kuɗinka ga kasuwa ƙiri da muzu, so wannan naira 100 ka je ka sai 120, ka san ka abin da kai kawai a ringa ga maka wani ƙauli da ba'adi. Ina fatan fahimci wani abu. To amma tun da an ruɗe ido ya rufe, mutane sun zama ba su zama auni a shi kenan, sun saki ido ko ya za a samu kuɗi shi kenan a samu shi kenan. Haka in ka ɗauki amana ka ba mutane wajen kuɗi, ka ce gashi wani je ka so buhun masara abin nan, in an ka je kasuwa ka bugo mun ji farashi, in an ce masara ga tana naira 40,000 40,000, shi zai ce yallaɓe an same ta a 42,000. Shi a wajen shi in ka ba shi 42,000 ɗin nan sai ya cire 2,000 wa ya ci riba kenan. Duk irin wani lalacewa tunani suna ta da mutane a cikinmu. Allah dai ka kyauta. To gashi an fara karatu, amma dai wannan game da falar sahur ina jin abu da makanta ya wadatar. Sai dai ina ganin dole za mu dakatar da karatun Muslim ɗin nan shi ma, tunda yanzu yau daren 19 ne ko? 18. Daren 18 ko? To gaga sati mai zuwa 25 kenan ake magana. To gaskiya na ga za mu dakatar saboda mu je mu ɗan ɗauki tafsiri mu duba kuma, sai dai bayan sallah katin Sahih Muslim kenan insha Allah ta'ala. To abu da muka daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu da gajiyawa mu da sakacin mu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka amshi dukkan bukatun mu, ka biya kowa bukatarsa. Allah ka mana maganin matsalolin rayuwar mu duniya kiyama, ka shige mana gaba, ka mana maganin makiya da mahasada da masu shirin nufin mu da sharri da ƙasar mu gaba ɗaya. Allah ka mana maganin su ya Allah. Allah ka zo da ƙasar mu lafiya. Allah ka mana maganin maƙiya mu a wannan ƙasa.
اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.